Najeriya ta shiga sabon mataki na bunƙasa a yanzu, a cewar Kashim Shettima. Wike ya hana 'yan adaidaita sahu da babur zirga-zirga a wasu sassan Abuja saboda tsaro. Bankin Duniya ya buƙaci ƙasashe masu tasowa su rungumi AI ko a bar su a baya. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce Najeriya na kan turbar bunƙasa da ci gaba sakamakon sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta aiwatar. Shettima ya bayyana cewa duk da ƙalubalen da aka fuskanta a farkon aiwatar da sauye-sauyen, matakan sun fara haifar da daidaiton tattalin arziki, dawo da amincewar masu zuba jari da kuma samar da ginshiƙan ci gaba mai ɗorewa. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da haƙuri da ba su goyon baya, yana mai jaddada cewa ƙasar ta fara shiga sabon matakin bunƙasa da ci gaba. Wani jami'in rundunar 'yan sandan Najeriya mai muƙamin matakin Sufeto ASP Bala Wakili ya rasu bayan musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne a ƙaramar hukumar Kebbe ta jihar Sokoto. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya faru ne bayan maharan sun kai hari ƙauyukan Girkau da Zugu, inda suka sace dabbobi. Daga bisani jami'an tsaro da suka haɗar da 'yan sanda, sojoji da jami'an tsaron al'umma na Sokoto suka yi musu kwanton ɓauna. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, ya tabbatar da aukuwar lamarin, yana mai cewa jami'in ya sadaukar da rayuwarsa yana bakin aiki. Ministan birnin tarayyar Najeriya Nyesom Wike ya amince da takaita zirga-zirgar babura da adaidaita sahu wato keke napep a wasu sassan Abuja saboda matsalolin tsaro. Wike ya bayyana hakan ne yayin ganawarsa da manema labarai na wata-wata, inda ya ce kwamitin tsaro na Abuja ya ba da shawarar ɗaukar matakin bayan rahotannin tsaro sun nuna cewa masu aikata laifuka na amfani da babura wajen kai hare-hare. Ya ƙara da cewa rahotannin tsaron sun nuna cewa 'yan bindigan kan yi amfani da babura wajen gudanar da hare-haren su, lamarin da ya sa gwamnati ta ga dacewar a takaita amfani da su a wuraren da ake ganin suna da haɗarin tsaro. Gwamnatin Najeriya ta umarci shugabannin jami'o'i, kwalejojin kimiyya da fasaha da kwalejojin ilimi da su kori duk wani ɗalibi da aka tabbatar na da hannu a satar mutane ko wasu laifuka da suka shafi ta'addanci bayan gudanar da cikakken bincike. Ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya bayar da umarnin a Abuja, ya kuma buƙaci makarantu su ƙarfafa tattara bayanan sirri tare da haɗa kai da hukumar DSS da sauran jami'an tsaro domin ƙara kare ɗalibai. Ministan ya kuma ce gwamnati ba za ta amince da biyan kuɗin fansa ko tattaunawa da masu garkuwa da mutane ba, yayin da za ta tallafa wajen inganta tsaron makarantu da samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana. Bankin Duniya ya buƙaci ƙasashe masu tasowa da su rungumi fasahar AI, yana mai gargaɗin cewa za su iya ci gaba da fuskantar koma baya idan suka gaza amfani da ita wajen inganta ayyukan gwamnati. A cewar babban masanin tattalin arzikin bankin Indermit Gill, ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da rahoton ci gaban duniya na shekara-shekara, inda ya ce ƙasashe masu tasowa ba sa buƙatar manyan cibiyoyin bayanai domin cin gajiyar fasahar. Bankin ya ce manyan fasahohin AI da aka samar, musamman a Amurka da China, na buƙatar manyan cibiyoyin bayanai da ke da ƙarfin kwamfuta mai yawa, lamarin da ke cin wutar lantarki da ruwa da yawa, kuma ke da tasiri ga sauyin yanayi. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Najeriya ta shiga sabon mataki na bunƙasa a yanzu, a cewar Kashim Shettima. Wike ya hana 'yan adaidaita sahu da babur zirga-zirga a wasu sassan Abuja saboda tsaro. Bankin Duniya ya buƙaci ƙasashe masu tasowa su rungumi AI ko a bar su a baya. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.